Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Mama Aisha daga Kwatarkwashi. To muna jin ki, tambaya ta nawa? Tambaya ta biyar.
Tambaya ta biyar. Tambaya ta biyar shine gaskiya ita ce ayyukan zuci baki ɗaya. Kuma lafazin as-siddiqu ana amfani da shi ga ma'anoni guda shidda. Kawo ainihin ma'anonin guda shida da ake amfani da su ga lafazin na as-siddiqu.
As-siddiqu mai gaskiya.
Eh, mai gaskiya.
As-siddiqu mai amana.
Mai amana. Muje.
Mai haƙuri.
Baya ciki. Muje, muje. Haƙuri bai ciki.
Mai kiyaye dokokin Allah.
Muje.
Na kawo uku ko?
To kin ƙoƙarta dai, biyu kenan dai.
Ba mataimaka kusa gare ki hala.
Ba mataimaka. Mai amana, mai gaskiya, mai kiyaye dokokin Allah.
To.
Kun san tambaya. Ƙara nazari dai. Lokacin kina tafiya alƙalai alƙalai ya ɗauki ƙararrawa kada kiɗa muke ta.
To bakin ki na
Mai gaskiya wajen kaza To,
Kaza ma ina ganin ka ida mata da tambayar da
a bari mu gani ko a samu wannan zai iya.
Kuma an karanta ta so uku wannan tambaya ɗin.
To, mu karanta ta don mutane su To, abin da amsa shine gaskiya a magana, gaskiya a nufi, gaskiya wajen yunƙuri da ƙuduri, gaskiya wajen yin aiki ta yadda zahirin aiki zai dace da baɗininsa, gaskiya wajen cika ƙudurin da mutum ya yi, gaskiya wajen tabbatar da rassan addini gaba ɗaya.
Ina ganin mu karanta ta.
Kaga magana kai ta mai addini.
Ta shigo kamar ta ansa uku ko?
Ta ansa
To ina ganin kamata ya mutu da wagga tambaya ga su kwamiti da yake nazarin ta a ganin yadda ta.
da yake
To sai ki dakace mu insha Allah ko lokaci idan kwamiti suka gama nazari game da abin da ya dace a miki za a sanar da ke insha Allah.
To.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Don Allah ja rediyo. To ina ganin ma mun rasa. Ya kamata idan mutane suna kira mu waya su jaye daga rediyo su akwatin rediyo domin gudun a tsinke waya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Eh, daga muryarki kin samu wa da muke magana? In zai dace da ke ba. Wa alaikum assalam, da muke magana? Muna jin ki, kina jin mu? Muna jin ki, da muke magana? To da Mama Ummi daga Marki, a natsu don Allah sai a nemi tambayar da za a ansa.
Tambaya ta nawa za a baki? To tambaya ta biyar an ansa ta. Akwai ta ɗaya, akwai ta huɗu, akwai ta shidda, akwai ta bakwai. Tambaya ta bakwai. Ina ji ko? Waɗansu kalmomi ne na Larabci za ki bambanta mana ma'anarsu. Al'ushu da kuma ashisu. Kalmomi ne na Larabci za ki bambanta mana ma'anarsu da al'ushu da kuma ashisu. A sai dai in kin sake bugowa sai a baki wata kuma.
Ke kin da zaɓi tambayar ka sai an karanto miki wanda an so. Assalamu alaikum. Eh, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, da muke magana? Muna jin ka, da muke magana? Assalamu alaikum, ba ka jin mu ne? Wa alaikum assalam, da muke magana? Wace ce?
Mubina? Ok, Mubina ta so daga Faskari. To, alhamdulillah, muna jin ki. Tambaya ta nawa? Tambaya ta shigo mu tambaya.
Tambaya ta ɗaya, abin da take cewa shine sau nawa aka ambaci Allahu a cikin Alƙur'ani mai girma? Sunan Allah sau nawa aka ambace shi a cikin Alƙur'ani mai girma?
Kina jin mu? Kina jin mu?
Sau nawa aka ambaci Allahu a cikin Alƙur'ani mai girma? Wuce nan. Ko alama. Lokacin kina tafiya. Kina tare da mu? Sau nawa aka ambaci sunan Allah a cikin Alƙur'ani? Eh? Wuce nan. Ko alama.
Da wuta ne. To, alƙalai alƙalai ma. To, Alƙalai alƙalai ya yi hukunci, sai ki da tarbe mu gaba domin sake kira insha Allah.
To.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Da wa muke magana? Da wa muka magana? Fatima daga Shinkafi. To, masha Allah Fatima. Tambaya ta nawa? Tambaya ta biyar.
Tambaya ta biyar.
Amsa tambaya ta biyar.
Tambaya ta biyar an ansa ta.
Ki canza wata.
Tambaya ta bakwai. Abin da take magana shine menene bambancin waɗannan kalmomi al'ushu da kuma ashisu? Kina jin mu ko?
A'a, ba fa algustu ba.
Al'ushu, ba gu ba, ushu, al'ushu. Al'ushu. A sai dai kin sake bugowa sai ke faɗi wata kuma a canza miki.
To lallai ne Allah mai yau Allah mu ta riƙe wuta.
A to ai.
Kusan tambayoyin da naka. To, assalamu alaikum. To, lambar dai da za a same mu ita ce 07061832092. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Da wa muke magana? To, Hadiza daga unguwar Yarima. Tambaya ta nawa? To, Allah mu tambaya ta
Tambaya ta takwas. Abinda wannan tambaya ke cewa shine wannan tambaya amsa ɗaya kawai gare ta. Za a amsa da i ko a'a kawai. Tambayar ita ce, ko ya halatta ga mace mai haila ta yi sallah ko ta yi azumi? A'a.
Masha Allah.
Kina da kyautar hijabi daga Hajiya Fatima Musa Jalo da kuma littafi mai suna Risalatu fid Dima'i Tabi'iyya a ɗabi'a lin nisa'i.
To, amin, amin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Kamar
Da wa muke magana? Eh, Shafi'u. Shafi'u na Maru.
Zabaru.
Zabaru. Oh, Zabaru, to alhamdulillah Shafi'u. Muna jin ka, tambaya ta nawa? Tambaya ta dai na ma.
Tambaya ta ɗaya ita ce, sau nawa aka ambaci Allahu a cikin Alƙur'ani mai girma?
To, 2668.
A'a.
Da 69.
A'a.
To, 2669.
Ba 2000 ba ne.
Da aka yi Shafi'u, ka kwantar da hankalinka amma duk ka tashi da giya guda. Baka cire fakin ba sai kawai ka wuce. Yace da ka tashi zara motar ka baka cire fakin ɗin ba kawai sai ka zarce. Dan da aure.
Bai kai 2000 ba.
Muna jin ka.
To, cewa ne to 2668.
A'a.
To, alƙalai Muhammad Hassan ɗan Baza ya raba mu da kai, sai kuma ka sake neman mu nan gaba kaɗan insha Allah. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Da muke magana? Barka ka dai, alhamdulillah. Da muke magana? Ah, daga Sokoto, kuna jin mu? Ya kuka jin mu Sokoto?
Muna jin kuwa ne zuwa ta kai dan yau ba a Na dai amfani da kira da lokaci.
To amma yau kan ba ta zuwa. To alhamdulillah. Yanayi ne insha Allah. To tambaya ta nawa za a baki?
A ba ni tambaya ta tara.
Tambaya ta tara Allah.
Tambaya ta tara. Abinda take cewa, kafin juyar da alƙiblar musulmi zuwa Ka'aba, tsawon wata nawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi yana diban ɓangaren Baitul Muqaddas wajen sallah? Watanni nawa?
Wata 6.
A'a, ya fi wata Ya fi wata 6.
Wata 3. Wata 7.
Ya fi haka nan. Ƙoƙarta dai, ƙoƙarta dai, ya fi haka nan.
Wata 9. Wata 12.
Ya fi haka nan, lokaci na hararki.
Wata 15.
Ya fi haka nan.
19.
Zan dawo dai.
Da 18.
Zan dawo dai.
Bai kai ba.
17.
To daidai zuwa.
Bai kai ba.
16.
To 16. Amma dai
Ranar ma ina ganin an tambaye ga ni ba ne an ta ba, ina ganin duk da yake ne ta yi daurare ne ta kira mu kuma tana sauraron mu.
Kuma ko dan dibon daga inda ta kira.
Daga Sokoto.
Eh.
Eh, to alhamdulillah, to
To kina da kyautar hijabi.
Amma ina ganin
Ba shi ba, kyautar atamfa daga Hajiya Fatima Musa Jalo, ba hijabi ba, atamfa ce.
Yau na gode, Allah ya saka da alheri.
Insha Allah.
Alhamdulillah. To, lambar da muke aiki da ita ce 07061832092. Salamu alaikum. A jaye ga rediyo da Allah idan an kira in an samu. To, ka gani sakaci na tsayawa ta da rediyo. Rediyo na tsinke network da Allah idan an kira sai a ɗan rinƙa nisa da rediyo. Wa alaikum salam.
Barka ku da dare.
Barka ka dai, alhamdulillah.
Suna na Habiba Ɗaki Tara daga Katsina.
Habiba ɗaki tara daga Katsina.
Eh,
To barka da zuwa Habiba, ya gida?
Alhamdulillah aiki.
Alhamdulillah. To tambaya ta nawa za a baki?
A wani ta
Ta nawa?
Tambaya ta bakwai.
Tambaya ta bakwai. Tambaya ta bakwai, tambayar da mutane na faɗa To,
To ina ganin a'a ba sun canza ba. To in
menene bambancin waɗannan kalmomi guda biyu? Al'ushu da kuma ashisu. Menene ma'anar kowace daga cikin? Al'ushu, ushu. Al'ushu da kuma ashisu.
Ha'inci ko?
Eh?
Kamar ha'inci.
A'a, ba ghushu ba, wa ushu. Bil ayn, ba ghainun ba, bil ayn, al'ushu. Kin fahimta?
Eh.
Ushu bil ayn.
Gusarwa.
Eh?
Gusarwa kamar
A'a, a'a. To gushewa kin koma Hausa kenan. Kalmar Larabci ce. Al'ushu da al-ashisu. Ko kin sake ko Wannan tambaya mutane na faɗa mata kuma
Zan iya ba wani wata tambaya.
Ina ganin har yanzu dai an kasa samun tambayar da Allah.
har yanzu an kasa samun. Bari mu ƙara ba da dama.
Wa alaikum salam, da muku magana. Abdul Malik daga ina? To alhamdulillah. To Abdul Malik daga Jabiki, muna jin ka, tambaya ta nawa? To ka san dai na tura Usman Jabiki na sauraron ka, yau ƙoƙari ka amsa
Tambaya ta 11 ko?
Amin.
A wannan tambaya abin da take cewa, kawo farillan taimama, kuma guda nawa ne ka kawo su? Eh? A'a. Eh? A'a, ba biyar ba ne.
Ko alama.
A'a.
Anya.
A'a, lokaci na tafiya fa. Eh, kace? A'a, ka faɗi biyar kuma ka sake maimaita biyar.
Ka san wani Nasiru Biyabiki na jin ka da shi da Usman Biyabiki.
A'a. Ina da lokaci ne? Eh?
A'a, ba bugun ƙasa aka magana ba kai ku. Ba ka
Ai ba a kai can ba, ba ka faɗi adadin maballanta na ka fara kawo su. In ka sake bugowa.
Assalamu alaikum. Na'am, da wa muke magana? To Zainab daga Unguwar Gwaza. Tambaya ta nawa? Eh? Tambaya ta huɗu Allah.
Tambaya ta huɗu, abin da take cewa a sau nawa aka ambaci aljanna a cikin Alƙur'ani mai girma? Kalmar aljanna sau nawa aka ambace ta a cikin Alƙur'ani? Kina jin mu? Na?
To nawa?
Ko alama?
Aljanna ma. Aljanna aka magana ce.
Eh?
Anya to da tun waƙa an tambaye mu na ji wata ta yi shiga kuɗe to muna jin ki, taimaka mata. To nawa?
A'a. Bai kai ba.
Alamu so ɗari uku.
Bai kai ba, eh? So nawa? A ya fi nan. A'a, ina ga dai tambayar da. Eh, to.
To, Unguwar Gwaza sai a ɗan ƙara haƙuri a bugo waya nan gaba. Domin a sake kira insha Allah. An rama yau fa tambayoyin da naka.
Tambayoyin.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ahmad.
To, Mallam Ahmad, tambaya ta nawa za mu baka? Ta 12.
Tambaya ta 12.
To, tambaya ta 12 wanda take cewa kalmar alhazali sau nawa aka ambace ta a cikin Alƙur'ani mai girma? Alhazal. Kawo ayar da ita wannan kalma take, aya ta nawa ce, kuma a cikin wace sura take?
Wannan ya ta
Alhazal.
Ya saka an ga ta ne.
Ya gudu.
To, a harkar ɗin ne sun ke. Ai da ganin ɗan makaranta ne. Wa alaikum assalam. Da muke magana?
Muna magana da Amina Muhammad daga Ƙaura.
Amina Muhammad daga Ƙaura. Kuma muna jin ki Amina, tambaya ta nawa? Tambaya ta nawa?
A wani tambaya ta 15.
Tambaya ta 15. To ki dawo daga akwatin rediyon ki don Allah.
To, tambaya ta 15 abin da take cewa sau nawa aka ambaci watan Ramadan a cikin Alƙur'ani mai girma? A wannan tambaya an ansa ta, an ansa ta. Ki ɗauki wata, an ansa ta. Eh, an ansa ta.
To a wani ta 13.
Ta 13 ita ma an ansa ta.
Da nawa da nawa aka
Akwai 14, akwai 12, akwai 11.
Ko 10.
To a wani ta 11.
Ta 11 abin da take cewa farillan taimama guda nawa ne kuma ki kawo su?
Farillan taimama. Guda bakwai ne.
A'a.
Guda huɗu ne.
Kuma dai.
Farillan taimama.
Za ki taimama in ta kama.
A ina ƙwara biyar ne.
A'a.
To ɗan Azare. Taimaka min ina cikin shekara.
A'a.
Wallahi kin yi ƙoƙari da kin sami mu aiki.
To guda shidda ne.
Ɗan ƙara ne.
Farillan taimama guda biyu ne.
Ke ku ɗan ƙara ne. Kin yi sama kuma kin yi kaza.
To ƙwara takwas ne.
Guda takwas ne, kawo su.
Masha Allah. To kawo su.
Ki sauri. Lokaci na
Da yanki.
Wato wa zai ansa?
To yayinta, faɗi mu ji.
Wuri, akwai wuri. Mai ƙarfi ko? Mhm. Je ka, muna jin ka. Eh? Kakkaɓe hannuwa, ya kakkaɓe hannuwa? Eh? To na farko ko? To yana ciki, ka faɗi biyu. Mu je. Eh? A zai cikin farilla.
Yi ƙoƙari yayanta, yi ƙoƙari yayanta.
Shafar fuska yana ciki, ne?
Yana ciki, eh. A kawo da bugun ƙasa. Eh?
Bugun ƙasa ne.
A na biyu bai cikin farilla. To, lokaci.
Ko ƙasa dai. Alƙalin alƙalai a ɗan ba shi ko saƙon guda. Yanzu ko zai kai gargara.
Baka faɗi wata niyya ba. Yawa niyya ba.
Kuɗi kenan ko?
Eh. Eh. Gaggautawa yana ciki. Eh. Sai ne, eh. To.
To ina ganin
Amma kuma ita kamar ce sun yi na
To haɗin gwiwa ne ka san ko mu shirin namu ai haɗin gwiwa ne, su ma sun yi haɗin gwiwa sun ga.
To.
Amma yanzu ina ganin alaramma tunda sun kawo biyar, ina ganin mu A mu tura mu kwamiti, ku ƙara sauran sai mu tura mu kwamiti su ga me ya dace da
Mu ƙarasa sauran. To abubuwan da bai faɗi ba, akwai ya faɗi gaggautawa, akwai shigar lokaci, sannan sai sadar da ita da sallah. Ma'ana da kayi taimama sai sallah, ba magana kai taimama ya yi wani.
Alhamdulillah.
Sai shafar hannu ya haɗu ko? Wannan dai su ne. To, bari mu je gaba.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ba Allah a jaye da akwatin rediyo, a jaye ma rediyo. Ga muke magana.
Kuna magana da Yahuza Ruga.
Yahuza Rugga. To alhamdulillah muna
Tambaya ta nawa za mu baka?
Eh, tambaya nawa da suna akwai.
Tambaya muna da ta 14, muna da ta 12, muna da ta 10, muna da ta 7, muna da ta 6, da ta 4, da ta 1.
A ba mu tambaya ta 10.
Ta 10.
Eh.
Tambaya ta 10 abin da take cewa a lokacin ɗawafi, wato kewayen ɗakin Ka'aba, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta wannan addu'a: Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Tsakanin ina ne yake karanta wannan addu'a a wajen ɗawafi?
Tsakanin ina?
Eh, lokacin ɗawafi yana karanta wannan addu'a, amma akwai wani wuri wanda tsakanin wannan wuri zuwa wannan wuri yake karantawa, ba duk ko ina yake karantawa.
Tsakanin Makamin Ibrahim zuwa ɗakin Ka'aba.
A'a. Nazarta dai, nazarta. Tsakanin
Eh, ina ji, kuna ji na?
Tsakanin, muna jin ka. Tsakanin
Tsakanin Hajar Aswad da
Da me?
Da ɗakin Ka'aba.
A'a.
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 To duk da lokaci ya alƙalin alƙalai ya yi halin shi ya kiɗa ƙararrawa, ina ganin kamata ya yi.
Hajar Aswad zuwa Rukunul Yamani.
Tsakanin Rukunin Yamani zuwa Hajar
To amma bayan alƙalin alƙalai ya yi hukunci ya riƙe waya.
Amma kuma bayan alƙali To an ce ciyaman ya ba da dama a yi zaɓi. To, kana da shin tambaya ta nawa ce?
Ta 10.
Ta 10. Kana da kyautar takalmi sandal daga EB 1000 Tsafe.
Allah ya saka da
Eh, to, insha Allah.
Assalamu alaikum. Ina ganin kamar daga wata lambar, kamar har lokacin yana da ko? Daga wata lambar ta ƙarshe ina ganin za mu rufe wannan. Assalamu alaikum. Na'am, kamar kai ne mutum na ƙarshe wanda za mu ɗauki lamba ta yi. Mene ne sunanka? Kuma ina yin kira. Nasiru Adamu daga Daki. Allah sauraka labaran da kina sauraron ka. Kuma muna jin ka, tambaya ta nawa? Tambaya ta 8.
Tambaya ta 8.
An amsa ta ko? An amsa.
Tambaya takwas an amsa ta, amma dai muna da ta 12, muna da ta 14. Ta 12 cewa take yi, kalmar alhazali sau nawa aka ambace ta a cikin Alƙur'ani mai girma? Kawo ayar da kuma a cikin wace sura take. Kalmar hazali An ambace ta cikin Alƙur'ani mai girma. Ka kawo ayar da aka ambace ta da kuma surar. Kana tare da mu? Kana
Kana jin mu ne? Kana jin mu? Ina ganin kuna da matsalar network.
Kuma Ko ba komai lokaci na
sai dai ka dakace mu. Lokaci na hararar mu insha Allah. To ina ganin Allah ramma kamata ya yi
Kamata ya yi tsaya nan domin lokaci ko?
Lokaci na hararar mu. To alhamdulillah, masu sauraron mu ciki da wajen jihar Zamfara da kuma sauran maƙwabtan ƙasashe da wannan shiri ke kaiwa, kusan za mu iya cewa a nan ne za mu ja linzamin wannan shiri na cikin tambayoyin Ramadan a na yau. Wanda shiri ne da ma'aikatar yaɗa labarai ƙarƙashin jagorancin wani kwamishina Alhaji Ibrahim Magaji Dosara da kuma haɗin gwiwa da hukumar rediyo da talabijin ta jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin shugaban zartarwa na wannan hukumar Alhaji Kabiru Mai Shanu Tambarin Gusau, da kuma haɗakar ƙungiyoyi guda biyu, wato ƙungiyar ma'aikatan rediyo da talabijin da wasan kwaikwayo, wato RATTAWU, ke gidan rediyon jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin kamar Mansur Abubakar Gusau, da takwarata ta NUJ, wato ƙungiyar ma'aikatan jarida, ƙarƙashin jagorancin kamar Sunusi Ɗanbuwa Gumi. A wannan shiri ke zo muku a kowane yini. Kuma akwai kwamiti wanda shi wannan kwamiti shi ne kwamitin da ke da alhakin gudanar da wannan shiri a wannan karo ko kuma in ce a wannan shekara, da ke ƙarƙashin jagorancin kamar Ibrahim Bello Garba Gusau, mataimakin daraktan sashen shirye-shirye a wannan gidan rediyo namu, da kuma sakataren shi wannan kwamiti kamar Nura Haruna Sarkin Mamanci, mataimakin daraktan injiniyoyi a wannan tasha ta rediyo da talabijin ta jihar Zamfara. Haka ma akwai kuma Mansur Abubakar Gusau da Bello Motoci da Magani da Lauli Ishaku Gusau, Sufiyanu Isa Gusau, Sanusi Ɗanbuwa Gumi, Sani Yusuf Gusau, Mustapha Garba Gusau, Sanusi Abubakar Ahmad Gusau, Babangida Ahmad Gusau, Bashir Kabir Ahmad, Muhammad Tukur Ɗanbaza. Alƙalin alƙalai kenan na kacici amma da kuma Suleiman Isa, shugaban ƙungiyar 'yan jarida reshen ma'aikatar yaɗa labarai, da sakataren sa kuma Jamilu Bello da wato Jamilu Bello da Ibrahim Isa da kuma Bello Magoran Koya. Haka ma akwai Mai Biredi TV da Fara'a TV da kuma Hassan TV. Dukkaninsu dai su ne 'yan kwamiti waɗanda a cikin jagorancin kuma Ibrahim Bello Garba Gusau suke, kuma da su muke ƙoƙarin ganin an kawo muku wannan shiri tangaram a kowane lokaci. Da kuma sauran abokan aiki, kasancewar ba za mu samu damar karanta muku waɗanda ta karanta muku waɗanda suka ba mu gudunmawa ba bisa lokacin da ke mu. Da abokan aikin mu, musamman Garba Manjo, wanda shi ne a jagoran tawagar injiniyoyi da suke safarar na'urori don ganin wannan shiri ya zo muku tangaram a akwatin rediyon ku. A mai gabatar mu na wannan lokacin Lawal Yusuf Gusau da kuma injiniya Haruna Tanko Khalil da kuma Shafi'u, wanda dukkanin su muna tare da su a ɗakin mutum labarai da injiniya Tukur. Ok. To waɗannan su ne tawagar injiniyoyi da suke sarrafa na'urorinmu waɗanda suke ainihin kai muku kai tsaye ta akwatuna rediyon ku. A madadin shugaban hukumar gidan rediyo da talabijin ta jihar Zamfara, wato Alhaji Mai Shanu Tambarin Gusau, da dukkanin manyan manajoji musamman na sashen shirye-shirye da sashen injiniyanci da kuma sashen tallace-tallace da sashen labarai da sashen kasuwanci da na mulki a gabaki ɗaya, da kuma abokin aiki na wanda muka gabatar muku shirin tare da shi a yau ɗin nan,